Sako da nake da shi mai muhimmanci. Wannan sako ne zuwa ga al'umman musulmi ga baki ɗaya, don su san wasu abubuwa game da al'ummanmu da jama'anmu, musamman mu da muke intisabi zuwa ga sufaye kuma muke intisabi zuwa ga makarantar Shehu Tijjani, tariƙan Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda. Mun tsinci kanmu a cikin wasu al'umma wanda suke bautan manufansu fiye da yadda suke bautan Allah, kuma wanda suka yadda da su haɗa kai su yi kowane irin nau'in aiki domin su ga sun taɓar da abokan alakansu da abokan zamansu. Abin da nake nufi shine akwai 'yan uwanmu musulmi wanda suke kafirta mu, suke mushrikantar da mu, balma suke halatta jininmu, suke zagin iyayenmu. Kuma wani lokaci sai su ce idan an zo makarantar Ahlus sunna sai su ce mu ma muna zauren Ahlus sunna, su ce mu ma ɗaya ne daga cikin Ahlus sunna. Wani lokaci ma in da su yi taruka su gayyace mu, su nemi a haɗa kai da su akan wata ɗaya daga cikin ƙungiyoyi, ko ƙungiyan shi'a ko ƙungiyan masu ƙur'ani zalla. Ma'ana su ba su yarda da mu musulmai ba ne sai lokacin da suke da wata maslaha da mu. Amma idan wannan ya shige, sunanmu mushrikai, sunanmu 'yan bidi'a, sunanmu kafirai, kai balma sukan halatta jini. To wanda kuma ya kafirta ka ya fitar da kai daga musulunci, wallahi bai rage maka komai ba, bai bar maka kowane irin sutura ba. To mu kuma muna kiyaye wannan alkawarin, muna kiyaye wannan sabo da zamantakewa. Har wannan dalilin yakan sa mukan ga mu da su a makarantar Ahlus sunnati wal jama'a a da'ira ɗaya muke, a gida ɗaya muke, amma ba su ganin abin da mu muke gani musu. Masu hikima suna ce la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu, ko man la yar'a laka ma tar'a lahu. Ba wani alheri cikin abokantaka da mutumin da baya kiyaye maka abin da kai kake kiyaye masa. Mutum ne ka girmama shi, shi kuma ya zage ka, ka shimfiɗa masa dadduma, shi ya ɗibi ƙasa ya watsa maka, ka ce Allah masa albarka, shi ya ɗibi dutse ya jefe ka. Addinin musulunci ma bai yarda maka ka kai kanka zuwa ga gurin da za a walakanta ka ba. Lokaci ya yi da mu masu zaman lafiya ne, duk wanda yake neman zaman lafiya ya zo zuwa gare mu. Wallahi ko mutum ba musulmi ba ne, mu musulunci ya karantar da mu mu zauna da shi lafiya, ko mutum ba musulmi ba ne. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Ko da wanda ba musulmi ba ne, Allah ya ce mu mu'amalance su da kyakkyawan mu'amala. Da za ka cutar da wanda ba musulmi ba, Allah ba zai barka ba. Don haka addinin musulunci ba addinin hayaniya da rikici ba ne. Ko wannan dambarwan da ake yi, yau a ce kaza, yau a ce kaza, yau a ce kaza, wallahi su wanda su suke jawo wannan fitinan sun san kansu. Saboda haka lokaci ya yi kawai da duk wanda yake neman musalaha da zaman lafiya da mutunci da mu, wallahi ƙofa a buɗe yake. Amma ba da mu ci gaba da kiyaye alkawari da zamantakewa da waɗanda mu a gurinsu ba musulmi ba ne sai lokacin da suke neman su isar da wani manufansu. Mu a gurinmu sukan ma ce mu Ahlus sunna ne, amma fa lokacin da suke so su lallaba mu, su kira mu, su yi amfani da lokacinmu, su yi amfani da tunaninmu, su yi amfani da iliminmu, bayan sun san wallahi mu musulmi ne, muna sallah biyar kullum, Annabi Muhammad shine annabinmu, balma mun fi son sa fiye da kowa, babu wanda ya kai mu bayyana son manzon Allah cikin ayyukanmu da maganganunmu. Alƙur'ani shine littafinmu, balma babu wanda suke da mahaddata Alƙur'ani kaman mu. Zikirin Allah shine tutanmu, balma ba masu zikirin Allah kaman mu. Amma har yanzu sunanmu fa ba musulmi ba ne, har yanzu sunanmu yan bid'a ne. Ba a yadda mu musulmi ba ne sai ran da ake so a yi wani taro, sai ran da ake da wata manufa. Ila mata hazal wa'ad, yaushe za mu ɗauki kanmu zuwa ga wannan ma'aradi? Ya kai ga da a ce wani zai yi laifi a cikinku, ku tabbatar da wannan abin laifi ne.
Da ku yarda da laifi ne ku masa faɗa akan wannan laifin, gwara kun masa dukkanin girmamawa, kun ɗauko shi ma kun ba shi kambi. Mutum ya yi abun da wannan abun ya shari'a ta barranta da wannan abun, ku ɗauko kambi ku ɗaura masa, ku ce ku kuna tare da naku akan duk abin da yake yi. Mu kuma ku sa mutanenku su yi ta faɗan maganganun miyagu a kanmu. Don haka lokaci ya yi, ina son na faɗi cewa mu ba mu tare da aƙidan Shi'a, amma muna tare da zaman lafiya da haɗin kai da su. Kowa ya san wannan ya rubuta. Mu ba mu tare da aƙidan Shi'a, ba mu zagin sahabbai, ba mu zagin matan annabi, ba mu taɓa ɗaya daga cikin masu mutunci. Amma duk wanda ya kusance mu cikin soyayyen annabi da zaman lafiya, muna tare da shi a cikin Shi'a. Da ku gan mu da su ƙarara, za mu na alaƙoƙi da su, za mu ƙulla zamantakewa mai kyau tsakaninmu da su, babu rigima tsakaninmu da su. Mu ba mu tare da aƙidan ƙur'aniyun, masu ƙur'ani zalla, mu ba su ba ne, kuma ba mu tare da wannan aƙidan, ba mu yarda da ita ba, mun barranta da ita, mun yi hannun riga da ita. Amma in suna mutunta mu, suna zaman lafiya da mu, suna girmama addinin mu, sun yarda mu musulmi ne, alar rahbi wa sa'ada, mu shimfiɗa musu da duma, mu ɗauko ruwa ma mu ba su su sha, saboda sun yarda mu musulmai ne. Ba su fitar da mu daga musulunci ba, ba su zagi shehunanmu ba, ba su ɓace mu ba. Kai ba su ba, da wanda ba musulmi ba da ya bar mu da musuluncinmu, ya bar mu da annabinmu, ya bar mu da abin da muka fahimta na addini, wallahi wallahi za mu zauna da shi lafiya, za mu masa shimfiɗi, mu ba shi ruwa ya sha. Don haka la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. An zo alfaisalul fariq wanda zai raba tsakaninmu da duk wanda suke kafirta mu. Duk wani wanda yake kafirta mu ya san cewa in yana neman identity na zama da mu guri ɗaya, in yana neman identity na mu yi wani tahaluf da shi, to kar ya kafirta mu, kar ya kafirta iyayenmu, kar ya zagi magabatanmu, sannan kuma kar ya ɓaci annabinmu Annabi Muhammad. Shikenan kana da ID card. Amma baka yarda mu musulmi ba ne, baka yarda mu kan ma magabatanmu mutanen kirki ba ne, sannan kuma kana neman mu in kana son ka yaƙi wasu, alhali wasun da kake so ka yaƙa ɗin sun fi ka ganin kiman mu akan yadda kai kake ganin kiman mu. To wannan saƙona ne, kuma saƙonmu ne na 'yan Tijjaniya gaba ɗaya. Ba mu faɗa da kowa, ba mu zubar ma kowa, ba mu ɓata ma kowa. Hasali ma in aka ga mun yi faɗa, mun yi kumfan baki, wallahi sai da aka mana 100 kafin a lakuci wani sai ya lakuce mu sau 1000 kafin a yi magana a kan wani. Wallahi ko raddi da 'yan uwa da aka ga an taru ana yi, wallahi ana yi ne domin a kare mutunci. Ba yanda za a yi a ɓace ka, a ɓace ka, a ɓace ka, a ɓace ka, a gurɓata maka fahimtanka da manufanka, sannan kai kuma ka zauna ka riƙe hannayenka. Allah bai yarda maka da wannan ba. Wannan ba imani ba ne, wauta ne. Alal aƙalli idan an ɓata abin da kake faɗa, kai ka fito ka ce ba haka kake ba, ga yanda kake. Wannan shine matsayinmu, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana son manzon Allah, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Lokaci yayi da na kusa da na nesa da su zo mu haɗa kunzumi da kwamba, mu fiskanci haɗa kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda suka yarda mu musulmai ne, wanda ba su yarda mu ba musulmai ba ne kuma su kira junansu ya junansu su yi abunsu. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya kara mana san manzon Allah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.